Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 54 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Daga nan suka fice yana cewa Momi ta kula da ita. Haka ta matsa kusa da Jawahir ta sa hannu ta riƙe nata tare da limshe ido a hankali. Abin da ta yinga yi wa Afnan ke da mata yanda Afnan ta aminta da ita har ta kan kawo mata kukanta, ita kuma ta ci amana ta tura ta rami alhalin tana sane. Ashe haka abin yake da zafi? Nuwaira dai Nuwaira ce ta nemi tarwatsa mata rayuwarta. Alhaji Uzaifa mutumin ƙwarai ne sosai, 'ya'yan shi ma duk a nutse suke. Wannan shaida ne da suke da shi a gidan mai kyau, sannan suna da nasaba da asali cikakku, 'yan Katsina ne. Ko da Daɗi ya kira shi ya amsa yana gida. Mintuna kaɗan ya kai su gidan, da kanshi ya fito ya tarbe suka isa babban falon suka zauna. Na Alhaji ya fara da nasiha don ba shi da tabbacin Alhaji Uzaifa ya san wane ne ɗan shi da kuma abin da yake aikatawa har da tsarabar HIV. Kar ya je ya faɗa kai tsaye wani abu ya same shi. Saboda dukkan magana da ya ji. Bayan ya ɗan yi nasiha matsayin shi na uba, ya duba Alhaji Uzaifa ya shiga yi mishi bayani dalla-dalla na abin da ya faru tare da fito da takarda da hotuna. Ko da Daɗi ya bashi, farfarkewa ya yi ba tare da ya buɗe envelope ɗin ba, sai da suka yi gutsi-gutsi ya shiga banɗaki ya flushing. Hannu na rawa Alhaji Uzaifa ya karɓi takarda ya sake karantawa. Jiri-jiri yake gani, hakan ya sa ya dafa kujera da ƙyar ya zauna yana jan salati. Dukar da kai ya ƙasa sai ga hawaye yana zubowa. Dattijon da ƙyar ya iya ɗagowa ya janyo wayar shi ya kira mahaifiyar Bashir. Shi ma ya kira shi akan ya bashi minti 2 ya same shi a falo. Kusan tare suka shigo da maman, gaban shi ne ya fada ganin mahaifin Jawahir. Dama tun da ya tura hotunan ne ya rasa sukunin zuciya dan tunanin abin da zai biyo baya. Ko kan ya zauna sai saukar maruka ya riska. Sai da ya ba shi da masu kyau kan Daɗi ya janye shi. Akan gwiwan shi ya duka yana sunkuyi da kai. Mahaifiyar shi duk ta firgita dan Alhaji Uzaifa ba namiji ba ne da ya saba dukan yaran shi. Yaran ma matashin saurayi irin Bashir. Sai dai ko da Alhaji Uzaifa ya sake goro jawabin, bata san sanda ta fashe da kuka ba sosai. Hankalin Bash ɗin ya tashi, jikin shi har rawa yake dan duk iskancin shi yana ƙaunar iyayen shi. Yanda suke kuka sai ya nemi karya mishi zuciya. Da durƙusar da duka tafarkin da ya jima a kai yana ɓoyewa. Bashir, yaushe ka fara shaye-shaye? Yaushe ka lalata rayuwarka da har ka sami HIV? A ina ka koya? Shiru ya yi kanshi a ƙasa. Maman shi ta ce, amma Allah wadaran naka ya lalace. Bashir, ban tsammaci cin amana daga gare ka ba, cin amanar ma ka rasa na wanda zaka ci sai na iyayenka. Ka ɓoye mana mummunar ɗabi'a ka, kullum kake acting kamar nagari. Ashe abin da kake aikata kenan Bashir. Ka san ko mu ba ma kallon ka, Allah yana kallon ka? Ka san ko mu ban furta Allah ya isa ba sai Allah ya isar mana? Me muka rage ka da shi? Me ba mu baka ba Bashir? Gatan duniya da muka baka sakayar kenan? Sosai jikin shi ya sanyi, hawaye suka shiga zubo mishi. Na tuba, na tuba dan Allah Abba da Ammi ku yi min haƙuri. Ku daina min kuka Ammi, dan Allah ku yi haƙuri. Dan ubanka tambayar ka ne na ce tun yaushe kake munafuntar mu? Ya daka mishi tsawa. Wallahi Abba ba halina ba ne, ban fara shaye-shaye ba sai da na gama sakandare. A lokacin ina zaman jiran admission. To muna zama a wurin mai shayin ƙasar layin nan da abokaina. A duk sanda muka zauna yakan dafa mana shayi ya ce na kuzari, na ƙarin kuzari ne. A matsayin mu na matasa zai ƙara mana lafiya. Ashe yakan saka ganyayyakin maye. Kullum muka je sai mun sha, wani lokacin ma sau huɗu ko biyar a rana. A hankali na soma sabo da abin. Ta yanda ko daga baya da na fahimci abun bugarwa ne kuma yana sa maye, ban iya dainawa ba. Sai da na shiga jami'a kuma abokan da na yi a can su ma ba na kirki ba ne. Daga nan na koma shan abubuwa a bayyane. Babu abin da bana sha na maye. Babu abin da bana sha na maye, wannan kam na yarda kuma insha Allahu zan sauya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ka ji ko?
Ya kamata mu iyaye mu saka kula sosai akan al'ummar da suke zagaye da mu, ko don tarbiyyar yaranmu. Dadin Jawahir ya faɗa cikin alhini don tabbas ya yi mamaki, kuma bai san ribar mai shayin da ya ɗauki turbar lalata yaran jama'ar unguwa me zai samu ba. Na yi misali ne da mai shayi, amma tabbas ko akan waye ne, in har dai abu ya shafi rayuwarmu, mu saka kula sosai don Allah akan mutanen da suke mu'amala da su. Walau ƙawa, maƙota, 'yan aiki, masu gadi da ma sauransu, don wasu babu Allah a ransu sam. Allah ya ba mu dacewa. Duk na ji wannan ina magana ne akan HIV da Jawahir. Bashir, da gaske kana da HIV? Girgiza kai, wallahi abu ba da komai, ba da komai wallahi al'azim. Na ƙara hakan ne don tsoratar da Jawahir, na firgita ta, sannan na tabbatar na lalata magana aurenta, lalacewa ta har abada. Ban taɓa sanin wata mace ba sai akan Jawahir, don a yawon kulob na fara ganin ta. Da farko santa na fara, amma ganin shigarta da jiji da kanta ya sa ni alƙawarin ko ba ta aure ba, ni kuma sai na mori jikinta. Kullum zan je mata, ita ma kullum sai ta wulaƙanta ni. Ƙawarta Nuwaira ce ta zagayo ta bani shawara, ita ta sa mata magani, ta kai min ita ɗaki. Daga ni har Jawahir zan shaide ta wallahi duka ranar. Ranan ne muka fara sanin menene tarayya. Ba ta so, ta zage ni, ta tsine mini, amma bayan ta tafi sai ta nema na da kanta. Sai daga baya Nuwaira take gaya min duk sanda na ga ta neme ni, ita ce take saka mata ƙwaya. Ban damu ba don hakan ya yi min, kawai bana so na ga ta kula wani ne, ita kuma tana son Aliyu. Nuwaira ce ta bani shawarar ɗaukar ta a hoto in ajiye saboda in dinga mata barazana da shi. A cewar ta tana taya ni kishin Aliyu, kuma ita ma ba ta so Jawahir ta auri Aliyu. Na biye mata muke ta ɗaga wa Jawahir ɗin hankali, kuma nake samun abin da nake samu. Amma wallahi ba ni da wata HIV. Wasu kalan maruka da suka fi na uban, uwar ta shiga sauke mashi tana kuka sosai. Allah ya saka mata, Allah ya bi mata haƙƙinta, mugu kawai wanda bai san darajar ta ba. Dan in ka san daraja wanda bai san daraja ta ba. Dan in ka san daraja ta da na ƙannanka, da ka san darajar mu da ba za ka yi wa 'yar wani haka ba. Kai wawan ina ne kuma jakin wani gari ne za ka dinga biye wa shawarar mace. Macen ma ta bariki azzaluma wacce hassada ta cika mata zuciya. Idan Jawahir na da laifi, to na rashin wayo ne da sheɗan da ya riga ya mata gini a zuciya, ya rufe mata ido. Da ganin gaskiya ya toshe mata kunnuwa daga sauran gaskiya, amma kuma kai ne sheɗan. Subhanallah, a'a Hajiya ki yi haƙuri, ki nutsu dan Allah. Dadi ya faɗa, tana kuka sosai ta ce haba Alhaji, wani irin rashin imani ne a zuciyar shi da zai tura wa uba hotunan fasikanci na 'yar shi. Yana so a yi wa ɗan cikin shi haka ne? Yana ganin zai iya rayuwa ranar da ya tozali da irin hakan? Ban haifi irin Bashir ba wallahi, Allah wadaran. Ƙara katse ta aka yi. Tausayin iyayen ne ya rufe sa Alhaji da Dadi, shi ma kuka yake. Ya kasa ɗago ido ya kalli su Dadin. Wani irin nauyi da tsananin kunyar da bai taɓa ji yake ji ba. A ran shi yake raya, wannan ma a duniya kenan. Ina ga lahira kuma. Alhaji, mun gode sosai da kuka fuskance mu da wannan magana. Insha Allah gobe za a ɗaura auren Jawahir. Kar ku fasa shiri, kar ku fasa gayyata, duk ku gayyato kowa, ni ma zan yi gayyata. Dan Jawahir ba ta da mijin da ya wuce Bashir. Haka shi ma ba shi da matar da ta wuce Jawahir a yanzu. Kuma zan sa a kama wannan mai shayin dan ba mu san yawan yaran da ya lalata wa rayuwa ba. Sosai su Daɗi suka yi farin cikin jin wannan magana. Bashi da bai sake ɗago kai ba, kuma har lokacin hawayen nadama yake zubarwa. Tabbas a ran shi ya gamsu shine mafi cancanta da ya zama mijin Jawahir. Dan shine ya maida ta matar shi tun a waje. Hakika ya yi wauta amma ya tuba kuma yana fatan Allah ya gafarta mishi. Bai motsa ba har Abba ya raka su Daɗi suka tafi. Amin da bata bar zagin shi da zungurin shi ba, ko da Abba ya shigo nasiha ya hawo mishi mai ratsa jiki. Kuma tabbas Bashir na da ilimin addini, kawai ya take ne saboda kaddara, amma yana sane da dukkan abubuwan da yake marasa kyau ne. Su mama sun shiga mamakin jin fasa aure daga sama. Aliyu dai bai ce musu komai ba bayan ya fasa haka Afnan ma bata yi magana da kowa ba, har Khadija kuwa ce mata kawai ta ya fasa, amma bata faɗi dalili ba. Da farko kawu da Daɗi su suka buɗe mashi wuta, suna tunanin ƙananun mutane zai maida su. Bayan ana gobe ɗaurin aure ya ce ya fasa. Amma ko da suka kira Daɗin Jawahir ya tabbatar musu an fasa, akwai wanda Jawahir za ta aura, su yi haƙuri. To dama su matsalar su gidan Jawahir ɗin ne. Jin kuma ba wani damuwa sai suka nutsu aka ci gaba da shagalin. Washe gari aka ɗaura auren Jawahir da Bashir. Duk da tana kwance gadon asibiti har lokacin. A ta ɓangaren gidan su Khadija ma aka ɗaura aurenta da Jabir ɗinta, inda ɗaruruwan mutane suka shaida. Bayan ɗaurin aure za su yi hotuna a gidan Daɗi, don haka Khadija da Afnan sun sha wanka da rantsatsiyar kwalliya cikin bridal gown ɗinsu. Faraƙal sun yi kyau har sun gaji barin ma Afnan. Wannan karan ma gown ɗin na da mini hijab. Bayan an yi musu rantsatsen ɗauri aka zagaye su da mayafin. Kusan tare suka isa gidan Daɗi a mota. Can suka samu angwaye sun sha fararen gizina wanda suka sha uban kuɗi. Aliyu tamkar shi ma a lokacin aka sake ɗaura mishi aure. Jin shi yake tamkar sabon ango, da kanshi ya ƙarasa ya sa hannu ya buɗe mata ƙofar motar. Bayan buɗewar ƙofar a hankali ya zuba mata idanuwansa. Ya taimaka mata ta fito. Ya ɗan rusuna daidai kunnenta yana faɗin tabarakallah masha Allah. Ta saka mishi murmushi. Ɗan ƙara lumshe idonsa yayi don ya rasa ma me zai ce. Ta sake sakin murmushi. Nanu ya kira sunanta can ƙasan maƙoshi. Ki adana wannan kin ji, ba yanzu ba akwai sanda zan so ki min irin shi. Ta ɗan yi dariya. Za ta yi magana Farid ya ce kai baban soyayya. Ka san dai akwai reception ko? Daɗi na ta kira na kuma mama amanar yaranta ta bani na minti 30. Don haka rabu da ita ku zo ku yi abin da ya kawo mu. Wata harara Aliyu ya watsa mishi kan ya furta to baba Farid. Dariya Afnan ta saki tana kallon Jabir da Khadija. Su ma suna kuskus, hannunsu sarƙafe da na juna. Ko da Aliyu ya amsa Farid su ma suka shiga dariya. Kan suka yi gaba zuwa babban tsararren falon. Nan suka fara hotuna, style iri-iri kuwa. Ki tsaya ki kalli window sai ki juyo da fuskarki. Kai kuma ranka ya daɗe. Za ka yi dab da bayanta kana kallon fuskarta kana yin murmushi. Aliyu ne da ya gaji ya matso bayanta dab da dab har tana jin hucin shi. Hannunta ta kai ta riƙe farin labulen tana sake yin balancing. Ji take kamar za ta faɗi. Ɗauka mai hoton ya Aliyu da ke ta sake shakar ƙamshinta mantawa ya yi. Ya ma manta ana hoto ne. Bata ankara ba kawai ta ji hannayen shi duka biyun a ƙugunta, mai hoto na murmushi ya shiga ɗauka. Karkacewa ta tafi za ta faɗi ya zagaye ta da hannun shi ɗaya. Ɗayan na kan bayanta tana facing ɗin shi. Idanuwanta a rintse suke. Shi kuma yana kallon fuskarta. Janta ya zaunar da ita, ya duka ya duba takalmin don shi ne ya tankwarar da ƙafafuwanta. Mai hoto kan ba abin da ya bari domin ya samu style. Barin ma da Afnan ɗin take ɗan murmushi. Yana leƙa abin tana leƙa abin da yake yi. Shi kuwa bayan ya cire takalmin ya ɗora ƙafar kan cinyar shi. Dan a duƙe yake yana gama duddubawa babu ciwo sai ya ajiye takalmin ya saukar da ƙafafuwan yana mayar mata. Sai hasken kamera ke bin su. Ba masu hoto kaɗai ba har da abokanansu sun yi kyau sosai sun ba da kala. Ko shi da yake kallon hotunan sai ya ji dole ma a wanke masa manya-manya su ƙawata falonsu da su. Bayan sun tura safunan sun wuce su kuma suka nufi hall na reception da duk maza ne kaɗai. Aka ci aka sha aka yi haniya aka watse. A daren Khadija ta tare a gidan Jabir angonta.